خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
وأخبر أبا ذر رضي الله عنه بتدريده.
Kafin shiga karatu,
نعم.
ina tunatar da 'yan uwa da sukan so in Allah kama irin wannan lokaci a dinga sanar da su lokacin sauka, cewa insha Allahu ranar Laraba mai zuwa, wacce za ta zama 28 ga Ramadan, nawa ga April? 19 ga April, insha Allah a ran nan za mu yi saukar wannan karatu na bana mai albarka.
آمين.
Allah nuna mana lokacin lafiya.
آمين.
Irin karimci da Ubangiji ya saba mana a kullum, na yau ya fi na jiya, na bana ya fi na bara. To Allah, irin yadda ka adanta mana wannan karimci da wannan falala, muna roƙo muna bara, bana ma Allah kai mana wannan karimci.
آمين.
Masoyanka, masoyan shugaba da za su zo su halarci wannan sauka na kusa da na nesa, Allah ka kawo mana su lafiya.
آمين.
Allah ka sami lafiya mu gama lafiya, kamar da kowa gidansa lafiya.
آمين.
Kuma ina miƙa saƙon godiya na musamman ga masoya da suke ɗaukar nauyin sa wannan karatu a kafafen yaɗa labarai, waɗanda akwai waɗanda ko labarin baya isuwa gare mu. A cikin satin nan ina ɗan bibiyar ta'aliki da ba'alin 'yan uwa suke yi, sai na samu wani ɗan uwa daga Nijar yana faɗar cewa suna sawo a shafa a kullum tun daga farkon azumin nan kuma har zuwa ƙarshe, insha Allah za a ci gaba a jihar Maraɗi. Ya ambaci sunan rediyon ma na manta sunan, amma dai a jihar Maraɗi ne.
نعم. نعم.
Kuma wani abin sha a kullum sau uku suke sawo a shifar, a kowace rana sau uku. Ya faɗa da ƙarfe kaza zuwa kaza, da ƙarfe kaza zuwa kaza, da ƙarfe kaza zuwa kaza, sau uku a kullum har Ramadan ya ƙare. To kaga wannan ba a ma sani ba, kamar tsuntuwa na tsinta a cikin ta'aliƙatu da wasu suke. To kuma na san ba su kaɗai ba ne, wataƙila ba za a rasa a Ghana ba, kuma wataƙila a Nijar ɗin ba su kaɗai ba ne, mai yiwa a wata jihar ma suna wannan ƙoƙarin. To Allah ya saka musu da alkhairi, da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, da waɗanda labarin su ya iso da waɗanda labarin bai iso ba. Allah yana sane da kowa. Allah ya tukuici da gidan aljanna.
آمين.
Allah kuma ya sanya idanun ma'aikin Allah da wannan hidima da wannan makaranta take gabatarwa, da kuma hidima da masu hidimta makarantar suke gabatarwa.
آمين. وأخبر أبا ذر رضي الله عنه بتدريده كما كان.
Yana daga waɗannan labarai na gaibu, ma'aikin Allah ya labarta Sayyidina Abu Dharrin Al-Ghifari cewa za a kore shi. Irin yanda ma'aikin Allah ya faɗa ku haka lamarin ya auku.
نعم، ووجده في المسجد نائما.
Asalin wannan labari ko na gaibu da ma'aikin Allah ya bashi, ya same shi ne yana ɗan rumtsawa a masallacin ma'aikin Allah.
فقال له: كيف بك إذا أخرجت منه؟
Sai ma'aikin Allah yake cewa da Abu Dharr, ya ce, Abu Dharr, ya za ka yi ran da aka fidda kai daga wannan masallaci nawa? In aka kore ka daga masallacin nan, ya za ka yi?
قال: أسكن المسجد الحرام.
Sai na Abu Dharr ya ce, a Shikenan, sai in haƙura, sai na hijira na koma masallaci mai alfarma na Makka, sai in tafi Ka'aba kuma in an kore ni daga masallacin ma'aikin Allah.
قال فإذا أخرجت منه الحديث.
Ma'aikin Allah ya ce to in kuma can ɗin ma bayan ka ƙaura can ɗin aka koro ka daga can ɗin ma fa?
To fa.
Ya ce to ai sai da tafi ƙasar Sham, ita ce ƙasar annabawa, tunda ba Madina ba Makka. Ya ce to ƙasa ta gaba kuma da zan tunkara ita ce Sham, sai in je ƙasar annabawa Sham, in zama daga cikin mutanen Sham. Maki Allah ya ce to in aka koro ka daga Sham ɗin fa? Ya ce sai in sake komawa. Ya ce in aka sake koro ka fa karo na biyu?
Ya hayyu ya qayyum.
Sai ce ya ce to ya Rasulullahi, kuma ai tura ta kai bango, sai kuma in zare kan sakali na in yaƙe su kuma, ko ni ko su.
Da kyau. La ilaha illallah.
Sai ma'aikin Allah ya sa hannu sai ya zungure shi.
Allah.
Ya ce a'a.
To.
Ya ce kar kai haka.
Subhanallah.
In sun sake kora ka yi haƙuri har ka gamu da ni.
La ilaha La ilaha illallah.
Ka haƙura har ka gamu da ni. Sai gashi ko yanda shugaban ya faɗa kwabo da kwabo duk sai da ya faru. Aka kore shi daga Madinan ya koma Makka, aka kore shi daga Makkan ya koma Sham, aka sake koro shi daga Sham ya sake komawa, aka sake koro shi, aka kora shi jeji, ƙarshe aka kora shi wani gari wanda ya zama kufai wanda ake kira Rabada, aka kora shi can.
Wa bi aishihi wahdahu wa mautihi wahdahu.
Sannan kuma shugaba sallallahu alaihi sallama ga shi dai Abu Zarrin Al-Ghifari, Allah ya ba mu albarkacinsa.
Amin.
Makin Allah ya bayar da wani labarin gaibin cewa Abu Zarrin zai rayu shi shi kadai, zai kuma rasu shi shi kadai. Shi kuma nan a lokacin da suka fita yaƙin Tabuka ne, sai ya gamu da gaddamar abin hawa. Abin hawansa sai ya ta daƙile shi, ya ta daƙile shi, ragowar ayarin har aka tsere masa. Suka ce ya Rasulullahi, Abu Zarrin an bashi a baya. Sai maki Allah ya ce in Allah ya nufe shi da alkhairi zai kawo mana shi. Suka ci gaba da tafiya. Kai Abu Zarrin da ya ga abin ya isa, yayi yayi yayi, abin hawan nan ya ƙi motsa yadda ya kamata, sai ya duro da kan abin hawa. Ɗan guzurinsa da ya labta a kai sai ya warɓa aka faɗa, sai ya kama hanya, sai ya ruga a guje radadadadada, sai ya riski ma'aikin Allah. Suna can shugaba sallallahu alaihi sallama da runduna, sai aka hango mutum ya taho a guje, ya gama shan wahala, ya sharɓan. Ma'aikin Allah ya hango Abu Zarri, sai na Rasulullah hawaye suka zubo masa. Abu Zarrin ya ƙarasu, sai na Rasulullahi tausayin Abu Zarrin ya kama shi, hawaye suka zubo daga shugaba. To a nan ne ma'aikin Allah yake cewa da Abu Zarrin yake cewa zai rayu shi kaɗai kuma zai rasu shi shi kaɗai. Hakan ku akai.
Na'am.
Shi kuma abin da duk ya jawo masa wannan, wato kaifinsa akan gaskiya. Bai san rufa-rufa ba, bai san burin-burin ba, kuma bai san ya ga an yi abu ba daidai ba ya iya jan baki ya shiru. To abin da ya jawo masa haka ke.
Zai sha wuya.
Abin da ya faru gare shi kenan, wanda wannan abubuwa marasa daɗi duk sun faru ne a zamanin khilafar Sayyidina Usman Ibn Affan. Allah ƙara musu yadda. To hakan ya faru, Sayyidina Abu Huraira a ƙarshe ya tsinci kansa a wannan kufai da ake kira Rabada. Yana nan yana nan, daga shi Sai matarsa.
Na'am.
Ummu Dharri.
Na'am.
Har Allah ya kawo ajalinsa. Da ajalinsa ya zo, matarsa ta ga ga dukkan alamu wato gargaya ce ta riske shi, rai ya kusa fita. Sai hankalinta ya tashi, ta tashi ta yi gabas, ta yi yamma, ta yi kudu, ta yi arewa, tana ta kuka. Sai ce, kukan me kike? Sai ta ce, na ga gashi ga dukkan alamu ajali ya cin maka, za ka rasu, gashi wala ni wala kai ba mu da likkafani, ni kaina ba ni da likkafanin da zai ishe ni, kai ba ka da likkafanin da zai ishe ka, bare inda ina da shi nawa in bar maka shi, in ka riga ni mutuwa nema sutura a cikin likafani na. To ni din ba ni da shi, kai ba ka da shi, ga kuma ɗawainiyar yadda kuma za a jahaza ka kuma a binne ka. Ce abin da ya sami kuka ke. Ya ce to kwantar da hankalinki. Ya ce ai ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, ina cikin wasu mutane, ma'aikin Allah ya faɗa ya ce ɗaya daga cikinku abokan zaman nan nawa, ma'aikin Allah ya ce zai rayu shi kaɗai, zai kuma rasu shi kaɗai, kuma in ya rasu Allah zai kawo wata tawaga ta musulmi, su za su zo su jahaza shi, su sallace shi, su binne shi a kabari. Ce da haka ki kwantar da hankalinki, Allah mun ce wannan. Manzo Allah ya gaya mun, ya ce to duk waɗanda manzo Allah ya gaya mun ba wanda ba a birni ya rasu ba. Ya ce zai rayu a dawa, ya ce ɗayan ku zai rayu a dawa shi shi kaɗai, zai mutu shi shi kaɗai a cikin jeji. Ce to dukkaninsu na ga rasu wasu kuma duk a birane suka rasu. Ce da haka ni ne wanda manzo Allah yake faɗa cewa zan mutu a daji, ni kuma yake faɗa cewa jama'a ta musulmi za su zo su kintsa ni, su mun sallah, su binne ni.
Allah.
Naka kuwa kafin ka ce me wannan sai ga wani ayari nan da aka ta ruga a guje ta kira su, suka taho. Da suka zo, irin tsaurin da Allah ya gine shi a kai na gaskiya, wai hatta a wannan lahazar ma ta ajali, shi tunanin da yake ba kurin mujarradin a masa likafani ba, a da wani irin likafani, da me za a yi masa likafanin. Naka wannan jama'a da suka zo, ya ga musu da Allah ya zayyano duk irin makamai na hukuma wanda a wannan lokacin ake iya riƙewa, ya zayyano, ya ce to ina yi muku magiya saboda Allah, ina sake muku magiya da Allah, ina sake muku magiya da Allah, abinda duk za ku yi min tajhizi, ku min likafani a cikinsa, ya zama tsantsar halaliya ce, kuma wanda duk zai yi min wani tabarru'i na abin da zai min likafani da shi, ya ce to ya zama bai taɓa riƙe wani matsayi na aikin hukuma ba. Ya jera, banda wanda ya riƙe matsayi kaza, banda wanda ya riƙe matsayi kaza, banda wanda ya riƙe matsayi, duk matsayin da a sannan su ne ake hawan. Kuma kamar wata karama ce ya nuna, dukkaninsu kuma 'yan ayarin waɗannan matsayin da ya faɗa ɗin kuma duk sun riƙe su, sai wani yaro ƙwaya ɗaya a cikinsu. Ya ce to baffa, haka ya kira shi, ya ce ni zan ma likafani, ya ce ga mayafina zan kwaɓe, sannan ragowar ƙyalle guda biyu da za a jahaza ka na likafanin, ya ce ga wannan jaka da nake rataye da ita, mahaifiyata ce ta saƙa min, ina da ƙyallaye guda biyu a ciki na saƙar mahaifiyata, saƙar hannunta. Ce to daga wannan wanda tsantsar halaliya ta ce da su za a yi malaka ne. Ce na gode, Allah ya maka albarka.
Subhanallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah.
Akwai kuma ƙaurin cewa su wannan jama'ar ba su ne ma suka binne shi ba, wato kamar bai mutu nan take ba. Wataƙila kuma ga alama da ya ga sai ya ga karya wahalar da su ya sasi ta zaman jiran wafatinsa, ga alama ya sallame su.
To kuma har wayo sai wata jama'a ta sake tunkaruwa. Wannan jama'a ita kuma sai ta zama ƙarƙashin Sayyidina Abdullahi ne Ibn Mas'udin. Allah ƙare da gare shi. Mai ɗakin nasa ta hango su, ta ruga a waje, ta yi kururuwa, ta ce sahabin manzan Allah ne Abu Zarri mai gidana, gashi can zai cika. Ko ina jin ma a sannan ya cika, take cewa da su ya cika. Abdullahi ibn Mas'udin ya fashe da kuka, ya je ya ga Sayyidina Abu Zarri, ya fashe da kuka, ya ce sadaka Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ma'aikin Allah ya gaskata, ce manzo Allah ya gaskata. Shi ma ya sake hakaitar da irin wannan hadisin wanda ma'aikin Allah ya labarta da cewa Abu Zarri zai rayu shi shi kaɗai a cikin jeji, zai kuma yi wafati shi shi kaɗai, kuma wasu jama'a ta musulmi Allah zai kawo su, su za su zo su kula da tajihizinsa, sai masa sallah, sai masa kabari. Allah ba mu albarkacinsu. Amin.
Wa akhbara anna asra azwajihi bihi luhuqan atwaluhunna yadan.
Daga waɗannan labarai na gaibu da ya shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa a cikin iyalinsa wacce za ta zama ita ce mafi saurin ruskuwa da shi, wato a cikin matansa, sai na Rasulullah ce ita ce wacce ta fi tsawon hannu.
Na'am.
Tsawon hannun nan a larabci zai ɗauki ma'ana ɗayan biyu, ko dai tsayin na zahiri, tsawo hissi, ko kuma tsawo ma'anawi, wato yawan karimci, yawan ungo-ungo. Mai yawan ungo-ungo shi ma ana ce masa mai tsawon hannu, komai gajarta hannun kuwa ana kiransa mai tsawon hannu. Mu kuma Hausa muna cewa mai rariyar hannu. To su kuma Laraba mai tsawon hannu suke wato wasafta karimi. Shi ko Bahaushe mai rariyar hannu yake wasafta mutumin da yake da karimci. To ma'aikin Allah, ashe wannan ma'aikin Allah ke nufi. Sai ta zama
Fakanat Zainaba.
Sai ta zama sai da tana Zainab bintu Jahashin ita ce farkon wacce ta risku da ma'aikin Allah. Sai suka ga da suka duba da wataƙila wasu za su zaci ko tsawon hannun ne na halitta, amma da Zainab ta riga su rasuwa sai fasarar ta bayyana. Sai suka ga ai duk ta fi su kyauta, duk ta fi su karimci.
Lidoli Sadaqati.
Ce ashe tsawon hannun da yake nufi kenan sallallahu alaihi wa sallam, saboda tsawon hannunta da sadaka. Allah ka sanya masu tsawon hannu.
Wa akhbara bi qatl al-Husayn bi tafi.
Kuma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya ba da labari da wannan babbar musiba wacce in ka ce tunda Allah halicci duniya ba a taɓa ganin bala'i irin wannan ba, ka yi daidai, ba kai kuskure ba, wanda shine kisan Sayyidina Hussein, jikan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Imamu al-Hussein dan Sayyidina Ali ibn Abi Talib dan Sayyidatina Fatima yar ma'aikin Allah
sallallahu alaihi wasallam. Wa akhraja bi yadihi turbatan wa qala fiha madja'uhu.
Ma'aikin Allah ya fidda wata turbaya a hannunsa wacce Jibril ya bashi ita. Wata rana Jibril ya ziyarci ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. To kafin su kaɗaita Jibril, ma'aikin Allah sai ya girke ita, ana jin sai da tuna Aisha ce, ma'aikin Allah ya ce ki kula inda zai shiga su gana da Jibril, ya ce kar wanda ya shigo musu. Ashe akwai wanda Allah ya nufi sai ya shiga din, wanda shine Sayyidina Hussein. Ita da aka bari gadi tana zaune bata san san da Sayyidina Hussein wof ya wuce sai gaban ma'aikin Allah. Yana zuwa sai ya tarar da Sayyidina Rasulullahi tare da Sayyidina Jibril. Sai Jibrilu yake tambayar ma'aikin Allah ya ce waye wannan? Sai Sayyidina Rasulullahi ya ce ɗana ne, Husaini ne. Sai Jibrilu ya kalle shi ya ce to kaga ku al'umma ka sai sun kashe shi. Ya ce al'umma ka kashe shi za su yi.
Ya ce in kana so ma na nuna maka inda za a kashe shi, sai ya nuna ma'aikin Allah gurin. A lokacin ana kiran gurin Taffu. Bayan an kashe shi ne sunan wajen ya koma Karbala. Ya nuna ma'aikin Allah, ya ce ga, sai Jibril ya danko danki guda na turɓaya wajen, ya danka ma'aikin Allah, ya ce ga wannan turɓayar, ya ce ran da duk suka kashe shi turɓayar nan za ta zama jini. Hakan ko ya faru. Ma'aikin Allah ya bar musu wannan turɓaya. A ran da aka kashe Imamun al-Husaini, wanda ina jin hijira, tarihin hijira a lokacin shekara 60 ne ko 61, ina jin kamar 60 ne, shekara ta 60 da hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan ranar sai aka ga wannan sun kulle, sun kunshe wannan dankin na turɓaya a cikin wani kyalle, sai aka ga ya zama jini. To tunda sun san labarin da ma'aikin Allah ya faɗa, suka ce to Husaini ya yi shahada. Wanda a wannan rana aka yi marisuwa da 'ya'yan ma'aikin Allah, aka gididdiba su. Shi Sayyidina Husaini saboda shi ne ranar da haka shi ake ci, amma Ahlul Baiti da aka gididdiba a wannan rana Allah ya yi yawa da su. Akwai 'yan uwansa shi Sayyidina Husaini, 'ya'yan Maulal Muminina Sayyidina Ali, wanda daga ciki waɗanda 'yan uwansa ne 'ya'yan Sayyidina Ali, akwai Sayyidina Ja'far Ibnu Ali, akwai Sayyidina Abbasu Ibnu Ali, akwai Sayyidina Abubakar Ibnu Ali, akwai Sayyidina Muhammad Ibnu Ali, akwai Sayyidina Uthmanu Ibnu Ali, akwai Sayyidina Abdullahi Ibnu Ali, akwai Sayyidina Ibrahimu Ibnu Ali, akwai Sayyidina Alqasim Ibnu Ali, akwai Sayyidina Umar Ibnu Ali, akwai Sayyidina Abdullahi al-Asgharu Ibnu Ali, akwai Sayyidina Muhammadu al-Asgharu Ibnu Ali. Waɗannan duk 'yan uwan Sayyidina Husaini, duk ƙannan Sayyidina Husaini ne waɗannan, tare da aka kashe su. Haka kuma ‘'ya'yayensu, shi Imamu na Al-Husaini, daga ‘'ya'yansa da aka kashe akwai Imamu na Aliyul Akbar. Yana da Ali guda biyu, da Aliyul Akbar da Aliyul Asghar. To Aliyul Akbar an kashe shi ma a wannan fage. Akwai kuma Sayyidina Abdullahi ibn al-Husaini, shi ma an kashe shi a wannan fage. Na ukunsu Allah ya tseratar da shi. Ubangiji ya kaddara zai wanzar da zuriyar Imamun al-Husaini ta kansa, Allah bai bari an kashe shi ba. Kuma daga sababi na zahiri sai Allah ya saukar masa da rashin lafiya zazzafa, ya zama rai kwakwai mutu. Kuma ‘yar uwa ta Sayyidina Husaini, Sayyidatuna Zainab, ita ma Allah ya tseratar da ita. Sayyidatuna Zainab, wacce ita ta rungumi kuma ragowar kuma waɗanda tsirarin da Allah ya wanzar, Allah ya riƙe, kuma ita ta rungume su, ta zama kuma ita ce shugaba, ita ce uwa a cikin ragowar da ta rage ta Ahlul Baiti. Haka an kashe daga 'ya'yan Imamu na Hassan, ɗan uwan Sayyidina Husainin, akwai Sayyidina Abdullahi ibn al-Hassan, akwai Sayyidina Al-Qasim ibn al-Hassan, akwai Sayyidina Abubakar ibn al-Hassan, akwai Sayyidina Abdullahi ibn al-Hassan. Sannan kuma akwai 'ya'yan Sayyidina Abdullahi ɗan Sayyidina Ja'faru ɗan Sayyidina Ali ibn Abi Talib, karramallahu wujuhahu.
Amin.
Akwai 'ya'yansa shi ma guda biyu da aka kashe su, Sayyidina Aun da kuma Sayyidina Muhammad. Haka Sayyidina Aqilu Sayyidina Aqilu dan Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib, daga 'ya'yansa shi ma an kashe Sayyidina Ja'far ibn Aqil, an kashe Sayyidina Abdurrahman ibn Aqil, an kashe Sayyidina Abdullahi ibn Muslim ibn Aqil, sannan an kashe Sayyidina Muhammad ibn Muslim ibn Aqil, sannan kuma an kashe jikansa ma Sayyidina Muhammad ibn Abi Sa'idin ibn Aqil. Waɗannan suna da cikin ahlul baiti, gurguzin jinin ma'aikin Allah
sallallahu alaihi wasallam,
waɗanda aka yi laye da su a wannan rana.
Ya hayyu ya qayyum.
Wanda shi Sayyidina Muhammadu Asgar ne ko Abdullahi Asgar, yana ma jariri shi, amma bai tsira ba. Dan Sayyidina Hussein yana jariri, nonon mahaifiyar, saboda irin tashin hankalin da suka shiga da yanayi, sun yi kwanaki babu ci babu sha, musibar yunwa ma kurin ta isa, an killace su waje guda da su da 'yan tsirarin masu mara musu baya. Ya zama sai kuka yake ta yi, ƙishirwa da yunwa, yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka. Sai nan Hussein ya karɓo shi daga hannun mahaifiyar, da kukan ya ishe shi, akwai wani ɗan kududdufi kududdufi a kusa da su. Sai na Hussein ya tafi da shi ya ɗan dansasa masa maƙogwaro, ya je da shi ya dansasa maƙogwaronsa da ruwa, suka auna shi da kibiya, yana hannun Imamul Hussein aka harbe shi. Wanda in ka ƙirga kuma rundunar da take tare da shi na mabiyansa, yancin ne tsakanin wani ƙaulin, wato adadai ne kala-kala ake faɗa. Mafi ƙarancin abin da aka ambata 72, mafi yawan abin da aka ambata 145. To ko mafi yawan ka ɗauka, idan ka ɗebo wancan adadin na gurguzun ahlul baitin gaba ɗayansu, in ka tattara su, ba su fi mutum 200 ba. Amma rundunar mutum nawa ce ta kewaye su? Sojoji mutum 20,000 ne, a wani ƙaulin ma sun kai 30,000. Su ne suka ritsa mutane miskinai da ba su kai mutum 200 ba. Rundunar yaƙi ta 20,000 zuwa 30,000 su ne suka tasa waɗannan tawagar ta 'ya'yan ma'aikin Allah, suka tasa su a tsaka, suka yi gunduwa-gunduwa da su. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. To wannan yana daga labaran gaibin da ma'aikin Allah ya faɗa cewa za a yi musu haka. Kuma tun daga ran nan ba a ƙyale su ba. Haka aka dinga bi, da an ji wani tofo nasu ya sake tofowa, sun soma yaɗo, haka za a sake gangami, a sake kai zafi a kansu, a kashe na kashewa, a ɗaure na ɗaurewa. Waɗanda kuma Allah ya nufa za su tsira, sai gudun hijira su tsira. Da wannan shine sababin abin da ya fantsama zuriyar ma'aikin Allah a bayan ƙasa, inda duk kaje sai ka samu sharifai. Me ya jawo haka? Saboda irin yadda aka dinga rarakar su, ana bibiyar su, ana ƙoƙarin sai an ga an kawo ƙarshen su gabaran doron ƙasa. Kuma mu duba mu ga wannan karama da Allah ya sayi na Rasulullahi, inna shani aka Huwal abtar.
huwal abtar.
Yau wannan runduna ta 20,000 ko 30,000 da ta ritsa wannan runduna da bata kai mutum 200 ba, ta yi layya da su, da su rundunar da waɗanda suka sa sun yau duk sun zama hira. Ba wani abu nasu da Allah ya wanzar, ba wani asari nasu Fahal tare lahum min baqiya. Allah bai wanzar da wani wanzajje cikin su ba. Waɗannan kuma da aka yi wannan gangami na sai an musu wato ƙare dangi, sai an musu ƙurmus, yau su Allah wanzar. Inda duk kaje su ne shirya, su ne taurarin shirya. Inda duk
Gaskiya ne. Na'am. Wa qala fi Zaid ibn Suhana.
Haka na daga waɗannan labarai na gaibu, shugaba sallallahu alaihi sallama ya faɗa a Zaidu ɗan Suhana.
Yasbiquhu udwun min
A kanka. Annabin Allah ne a kanka, siddiƙi ne a kanka, shahidi ne a kanka. Wato kaga wanda ba annabi ba siddiƙi ba to shahidi ne. Hakan kuma Allah ya tabbatar.
Faqutila Aliyun.
Ya zo daga waɗanda ma'aikin Allah ya ba da labarin gaibin cewa shahidai ne tun a lokacin suna kan wannan dutse na Hira, Sayyidina Ali.
Na'am. Wa Umaru.
Da Sayyidina Umaru.
Wa Usman.
Da Sayyidina Usmanu.
Wa Dalhatu.
Da Sayyidina Talha.
Wa Zubairu.
Da Sayyidina Zubairu.
Wa du'ina Sa'ad radiyallahu anhum.
Shi ma Sa'ad ibn Abi Waqqas, shi ma burmarsa akai. Ba kuma burma ba, astaghfirullah, ashe na ɗaƙuni ne. Wato shi ma a annoba ya mutu. Wato tu'ina, wato ba tu'ina na ta'ani ba, tu'ina na ta'un. Wato a lokacin ta'uni, annoba, a nan ya rasu. Kuma hadisi ne ingantacce na ma'aikin Allah cewa wanda ya mutu a cikin annoba shi ma shahidi ne. Daga kaga shi ma ɗin shahidin ne.
Na'am. Wa qala li Suraqata kayfa bika idza labista suwarai Kisra.
Ma'aikin Allah ya taɓa faɗa ga Suraƙar ɗan Maliku tun lokacin da yake kan hanyarsa ta hijira zuwa Madina. Lokacin da Suraƙa yayo zafi yana so ya cimma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, har zuwa ƙarshen dai abin da labari ne sananne, kowa yana kiyaye da shi. To bayan a ƙarshe da an gama abin da za a yi, ma'aikin Allah ya ba wa Suraƙa aminci, to kuma sai ma'aikin Allah yake masa albishara. Ma'aikin Allah yake cewa da shi:
Na'am.
Kaifa bika
Idza labista suwari Kisra.
Ce Suraƙa, ya za ka yi a ranar da Allah ya tafasar da kai ƙwandagai guda biyu na sarkin Farisa, wato Kisra? Ya za ka yi a wannan rana?
Falamma uti bihima Umar albasahuma iyyahu.
Sannan ba yana fa kan hanyarsa ne fa ta hijira fa zuwa Madina fa.
Wane mutum? Wane mutum?
Bai ma je ya tare a Madinan ba. Bare ma musulunci ya soma karɓuwa, bare har a zo ga lokacin da ya karɓu, har a zo ga lokacin da ya ginu ya kafu. Ana cikin wannan lokacin da sun yi ƙuro suna son su kwaf ɗaya su murƙushe musuluncin baki ɗaya a farkon musulunci, amma a wannan lokacin ya yi albishara ga wani. Kaga albishirce albishirce ne. Kaga a lokacin ai bai musulunta ba. Kaga wannan albishara tana kunshe da wannan labarin na gaiba, yana kunshe da cewa zai musulunta. Sannan kuma bayan ya musulunta kuma akwai wani labarin na gaibin cewa zai yi tsawon rai, zai rayu har zuwa bayan ma'aikin Allah, har zuwa lokacin da za a yi yaƙi tsakanin daular musulunci da daular Farisa, a kuma ci galaba da daular Farisa, a ruguza mulkin Kisra.
Na'am.
Duk wannan labaran suna ƙunshi a cikin wannan albishara.
Na'am.
Sannan a ƙarshe kuma aka cika sada cikamakon labarin gaibin na cewa ran da Allah ya tabbatar da wannan nasara ga rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka baje mulkin Kisra, suka karɓe fada Kisra, za a ɗebo kayan ganima na kayan alatu da kayan mulki na Kisra, wanda a cikinsu akwai waɗannan ƙwandagai guda biyu, wanda alamar su ne kamar kambun mulkin na Farisa, wanda daga zinari aka yi su. To za a zo da su a cikin ganima. Ma'aikin Allah tun daga lokacin ya raba, ya bayar, ya yi kyauta.
Da abin da ba a mallake shi ba sai bayan wajen shekara. A shekara ta nawa ne aka yi Ƙadisiya ne?
Ba mu kiyaye ba.
To kaga ana maganar wato shekara 10. Kuma wannan abu an yi shi kafin ma hijirar ne, shi ta albishara an yi ta ne kafin hijirar. Sai na Umaru ya yi shekara 10 ne ko? Shekara 10 yi. To kaga mewa a kaddara in yana da 'yan watanni ga 'yan watannin da suka gabaci hijirar, mewa a ƙara shekara ƙwaya ɗaya, wato kusan kimanin shekara 11 ake magana kafin a mallaki abin, kafin wani ya sa wannan abin da za a mallaka da shekara 11. Shi ma'aikin Allah har ya yi kyauta da wannan abin.
Wane mutum?
Ya ce ya ba Suraka a kayan wannan ganima da za a tattaro na Kisra. Ma'aikin Allah ya ce ya ba wa Suraka waɗannan kwandagan guda biyu. Har yake cewa da shi, to yaya za ka yi a ran da aka danka maka su?
Falamma utiya bihima Umar albasahuma iyahu.
Yayin da aka zo a zamanin khilafa Sayyidina Umar ne aka yi galaba da daular ta Kisra, aka ɗebo ganima ta fadar shi Kisra, sai ga waɗannan kwandagai na zinari guda biyu an zo da su daga kayan mulkin shi Kisra. Aka danka Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kuma yasa aka yi shela, aka kira Sayyidina Suraka, ya danka masa, ya ce to ga alƙawarin ma'aikin Allah.
Wa qala alhamdulillahi allazi salabahuma Kisra wa albasahuma Suraqata.
Sayyidina Umar ya ce dukkan yabo ya tabbata ga Allah, sarkin da ya sunce wannan kwandagai daga sarkin Farisa wanda shine Kisra, ya mallaka wa Suraqatu dan Maliku su bisa alƙawari na ma'aikin Allah. An dage wani abu ne na ado haka, kamar yana kama da abin sawa ko a hannu ko a ƙafa haka, to amma
Jailin wa quturbullah.
Daga waɗannan labarai na gaibu a gina wani birni tsakanin ƙoramar Dijila da kuma ƙoramar Dujailu da kuma wani gari ko ƙauye da ake kira Ƙuturbulla.
Na'am. Wasarati.
Da kuma wani gari da ake kira ruwan bama-baman da aka yi a birnin Bagadaza a wannan lokaci, wato ya ninka wato irin ƙarfin bam ɗin nukiliya wanda Amerika ta sakarwa birnin Hiroshima da birnin Nagasaki. In aka tattara gaba ɗayan bama-baman da aka jefa Bagadaza a wannan yaƙin, to sun fi ƙarfin bam ɗin nukiliya wanda Amerika ta saki a Japan. Ai kaga ya tabbata hasfi, ya zama kisfewa. Sadaka Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma wannan a zamanin mu aka yi shi.
Eh, gaskiya ne.
Kuma shi ma kaga waye yayi wannan aiki? Dujal ne yayi shi.
To na'am.
Aikin dujal ne.
Ƙwarai kuwa. وقال سيكون في هذه الأمة رجل يقال له الوليد هو شر لهذه الأمة من فرعون.
Amin. Ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya taɓa faɗa cewa da sannu za a samu wani mutum lalatacce, wani tantiri a cikin wannan al'umma wanda ake kiransa Walidu, wanda sharri zai zama mafi sharri ga al'ummata daga sharrin Fir'auna ga mutanensa.
يقال له الوليد.
Za a yi jabberi mara imani, mai kangara ga Allah, mai faskara ga Allah. Shi kuma na asali akwai ɗan uwan Ummul Muminina, Sayyidatuna Ummu Salama. To shi ne aka haifa masa ɗa namiji, sai aka zo da ma'aikin Allah shi a yi masa addu'a. Sai ma'aikin Allah ya tambaya, wani suna kuka sa masa? Sai suka ce Walidu. Sai ma'aikin Allah ya ce a'a, ya ce na soya masa suna, ba Walidu sunansa ba, sunansa Abdullahi.
Ya ce ku kira, ku daina kiran ‘ya'yayanku da sunayen fir'aunoninku. Sai ma'aikin Allah ya bayar da wannan labarin, ya ce da sannu a bayana a wannan al'umma za a yi wani tantiri wanda sharrinsa bai gaza sharrin Fir'auna ba a zamaninsa, sunansa Walidu. Don haka da Walidu ɗan Abdulmalik ya bayyana, ya yi irin kangara da irin fajirci da fasikanci da ilhadin da ya yi, duk na zamanin suka haɗu suka ce sadaka Rasulullahi. Ka ce to Walidu dai ɗan Abdulmaliki ɗan Marwana. To ana nan ana nan kuma sai ga kuma ɗan ɗan uwansa kuma, wanda shine Yazidu ɗan Abdulmaliki ɗan Marwana. Shi kuma da ya zo ya buɗe nasa kafircin da ibilicin, sai aka mance da wancan Walidin na farko. Shi Walidin na biyu sai ya zama mafi sharri daga wancan. Don haka kuma sai aka koma aka ci a to ba ma wancan ɗin ba ne, wannan na biyun ne. To amma in muka ɗauko farkon hadisin zai haɗe mana su duka, saboda kamar da na gaya muku asalin yadda abin ya faru, ma'aikin Allah ya tsawatar da su ne, ya yi hani, ya ce kar ku kira ‘ya'yanku da sunayen fir'aunoninku, la tusammu auladakum bismi fara'inatikum, shine asalin.
Na'am.
To kaga anan a farkon hadisin ma'aikin Allah ya nuna ashe ba guda ɗaya za a yi ba, tantirin ba guda ɗaya ba ne. Kuma mai wannan sunan Walidu ya kira su da fara'ina, masu wannan suna. To kaga wani ƙarin mu'jiza kan wata mu'jiza kenan.
Shi Yazidin ne Fir'auna ne ko Walidu ɗan Yazid? Yazidin ne ya gaji Walidu ko Walidu ɗan Yazid?
To a Walidu ne ɗan Yazidu ɗan Abdulmaliki. Walidu ɗan Yazidu ɗan Abdulmaliki. Sai kuma Abdulmaliki ɗan Marwana. Shi ko wannan Yazidu, a Walidu ɗan Yazidu ɗan Abdulmaliki ɗan Marwana. Shi kuma wannan Walidu ɗan Abdulmaliki ɗan Marwana.
Na'am.
Dukkaninsu Walidu Walidu sunan nasu yake.
وقال لا تقوم الساعة حتى تقتتل فئتان.
Ma'aikin Allah ya faɗi cewa alƙiyama ba za ta tashi ba har sai wasu jama'a guda biyu sun yaƙi juna.
دعواهما واحدة.
Amma da'awarsu guda ɗaya ce, kowace da'awar da take iri guda. To wasu suka ce yana ishara ne zuwa ga yaƙin Siffin. Ba Siffin ba.
Jamal.
Siffin ɗin suka faɗa. Suka ce yaƙin da aka yi na Siffin tsakanin rundunar Sayyidina Ali da kuma rundunar Mu'awiya. Suka ce wannan ma'aikin Allah ke nufi, saboda duk kowace jama'a, wato khilafa, tana da awar ita ce a haƙu bil khilafati. Da haka ta nan masu fassarawa da wannan waƙiyar suke fassara cewa kowanne a cikin rundunonin, wato da'awa ke cewa khilafa ta sace, shi ne ya cancanci khilafa. Sai na Ali dama shi ne ma'abocin khilafa. To amma shi ma Mu'awiya da'awar khilafa yake. Da haka kaga duk da'awahu ma Wahidatu.
واحدة. نعم. وقال لعمر بن سهيل بن عمرو.
Haka na daga waɗannan labarai na gaibu, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya taɓa faɗa ga
عمر في نعم عمر في سهيل بن عمرو.
ga sayyidina Umaru Ya gaya masa a game da Suhailu ɗan Amru.
عسى أن يقوم مقاما يسرك يا عمر.
Ma'aikin Allah yake cewa ya kusata Ya tsaya a wani matsayi wanda zai faranta maka, ya Umar.
فكان كذلك.
An zo da shi yana a ribace a ranar Badar. To, mutum ne mai yawan sakin baki, da haka da aka zo da shi dubinsa ta cika, an ribato shi a daga Badar, sai Sayyidina Umar yake cewa yana neman izini daga ma'aikin Allah, ya ce, ya Rasulullahi, barni in datse harshensa. Sai ma'aikin Allah ya ce a'a, ya ce ai ya kusata, wata rana zai tsaya a wani matsayi wanda zai faranta maka.
فكان كذلك.
Sai abin ya kasance kamar da ma'aikin Allah ya labarta.
قام بمكة مقام أبي بكر يوم بلغهم
Ya zama ya musulun. Sannan kuma aka zo a bayan tun wafatin shugaba sallallahu alaihi wasallama, a ranar da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya wafati, to sai ya zama irin yadda sayyidina Abubakar Allah ya tsaye da shi a Madina yake rarrasar musulmi daga irin dugunzuma da Hairu dan Amru, shi Allah ya tsayar a Makka, a can shi kuma shi ne ya rarrashi musulmin da suke a Makka.
وخطب بنحو خطبته.
Ya yi huɗuba da huɗuba yadda ka san kwafi ta huɗubar sayyidina Abubakar.
وثبتهم وقوى بصائرهم.
Ya ƙarfafa gwiwoyin musulmi da suke a Makka, ya kuma ƙarfafi basira ta su.
وقال لخالد حين وجهه لأكيدر.
Haka na shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin gaibu ga sayyidina Khalid ibn Walidi lokacin da ya tura shi ga wato sarki Ukaidira, sarkin Dumatu. Dumatul Jandali.
نعم، إنك تجده يصيد البقرة.
Ma'aikin Allah ya ce za ka sami shi Ukaidiru yana farautar ɓakwa ne. Jam'in ɓauna. Wato baƙaru a nan baƙarul Wahshi. Saboda ai ta saniya ba a farautarta, dama a gida take. Da haka nan baƙaru da aka ambata baƙarul Wahshi ake nufi. Baƙarul Wahshi ita ce ɓauna. Jam'i kuma ɓakwa ne.
نعم، فوجدت هذه الأمور كلها في حياته وبعد موته كما قال صلى الله عليه وسلم.
Aka samu dukkan waɗannan al'amura da ma'aikin Allah ya bayar da labaran gaibu game da su, wasu suka faru a halin rayuwar shugaba, wasu kuma ma a bayan Allah ya kira shi suka auku. Amma kowanne irin yadda ma'aikin Allah ya ba da labarin zai faru haka ya faru. Ba wanda aka samu saɓani.
إلى ما أخبر به جلساءه من أسرارهم.
Har zuwa irin labaran da ma'aikin Allah yake kwashewa yake bawa abokan zamansa na daga asiransu, abin da suka ƙunshe ko abin da suka ɓoye. Ma'aikin Allah ya fallashe abin da ka ƙunshe ka ɓoye a ranka. Ya gaya maka ga abin da ka faɗa, ga abin da kake ƙunshe da shi, ko ga abin da ka niyyata.
وبوادنهم.
Da abin da suke ƙunshe a cikin zukatansu.
واطلع عليه من أسرار المنافقين وكفرهم.
Da abin da Allah ya tsinkayar da shi na daga asiran munafiƙai da kuma kafircinsu. Ko jiya sai da muka hakaitar da wani labari guda a irin wannan fanni, wannan munafiki da lokacin da taguwar shugaba ta ɓata ɗin nan ya dinga faɗar abin da ya faɗa.
وقولهم فيه وفي المؤمنين.
Da irin maganganu miyagu da suke akan ma'aikin Allah, da miyagun maganganun da suke saki akan muminai. Kaga wato ashe sakin kalmomi na munana ladabi a tare da ma'aikin Allah, na keta alfarman ma'aikin Allah da kuma keta irin sauran al'ummar musulmi, aikin waye kenan? Ashe ba aikin muminai ba ne, aikin munafiƙai ne.
Aikin munafikai ne lallai. حتى إن كان بعضهم لا يقول لصاحبه اسكت.
A saboda irin wannan bankaɗa da ma'aikin Allah yake musu da fallasar da yake musu, har sai ya zama idan munafiƙan sun keɓanta, sun kaɗaita ya su ya su, in za su soma gutsuri tsoma ta munafincin, sai ɗayansu ya dinga jan kunnen ɗaya na cewa, "Mm, mm, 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 ja bakinka fa."
فوالله لو لم يكن عنده من يخبره لأخبرته حجارة البطحاء.
Cewa kar ka ga ba kowa Ko ba wanda zai kai masa tsegumin abin da muka faɗa ɗin nan ko abin da suka faɗa, ya ce to duwar watsin da suke garin nan sai sun je sun gaya masa me aka ci. Daga sai zama amin. Kuma munafincin ma sai da ya nemi ya faskara, saboda suna gudun su je kuma ya kwaye su, ya fallashe su.
وإعلامه بصفة السحر الذي سهره به لبيد بن الأعصم.
Haka na yana daga waɗannan labarai na gaibu shugaba aka zuba a cikin kwaroro, a cikin
في جب طلع نخلة ذكر.
A cikin wato kwaroron hudar dabino, dabinon ma namiji.
Wane mutum wai! Wa annahu ulqiya fi bi'r zirwana.
Wato ya zama wato an samu sun yi bakar ƙashiya, sun yi ƙasa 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 ƙasa, sai da suka samu kan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mishi ɗin. Aka samu suka ɓallo wasu haƙora ko wani haƙori daga jikin talgeshen na ma'aikin Allah, kuma suka sake yin ƙasa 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 ƙasa, kuma irin ƙwayukan gashin da in an yi wata rijiya da ake kira Zarwanu.
Fakana kama qala.
Maki Allah ya ba da labarin bayan Allah ya labarta masa ga abin kari Allah ya so an danne wannan tsatsiba da aka yi a daidai guri kaza.
wa wujida
Ubangiji ya ce ya kawo ƙarshen wannan takunkumi da wannan.